Sama da yake girmama mahaifinki da mahaifiyarki. Amma kuma ta ɓangare ɗaya kuma abokin wasanki ne, abokin kaukawaki ne, abokin dariyarki ne, abokin raha ne. Haka za ki ɗauke shi. To shi ma miji idan ya ga ɗiya ce yana so, to zai ɗauka kuma ya ɗauko wata babbar amana wadda ta fi ƙarfin amanar ɗiyarsa wadda zai haifa da ita. Saboda wannan sai da aka wahala tukuna aka bashi. Shi yasa hadisai wanda suke jan hankalin mu'amala tsakanin mace da miji, in ka ji hadisan ba ƙanƙana ba ne a wajen jan hankali. Shi da duk mutumin da ya ci amana matarsa kan ba zai taɓa gamawa lahiya ba. Mata duk da ta ci amanar mijinta to ba za ta taɓa gamawa lahiya ba, sai Allah ya fitar da haƙƙi. Illa dai in ta yi sa'a mijin mutumin kirki ne, ce ya yahe mata duk abin ta yi mai, ko kuma ita ta ce ta yahe mashi gaba ɗaya har a zuciyarta, to nan ne zai samu kuɓuta a wurin Allah. Amma muddin dai akwai wannan abin a zuciya, wallahi tallahi ba a gamawa lahiya. Kusan da wannan, mace ta ci amanar miji, miji na son ta yana wahala dan wani kawai kalle kalle tana ganin ita ai tana da kurciya, a'a tana da ainihin masoya, a'a gidansu masu kuɗi ne, a'a kaza, a'a kaza, a'a kaza. Wallahi in dai ta ci amanar mijinta ko Allah bai bari. Haka namiji idan ya ci amana matarsa, da yana ganin yanzu ta haihu, wasu abubuwan da yake kallo gare ta na sha'awa yanzu duk an abin ya zube, ga 'ya'ya nan wannan na ihu, wancan na kashi kan fo, wancan na hawaye, duk kawai ya ga kawai yanzu duk akwai wanda yake sake mata saboda tana haihuwa tagwaye tagwaye tagwaye. To shi in yayi wannan cin amana shi kuma wallahi Allah ba zai bar shi ba, sai Allah ya jarbe shi tun duniya, sannan kuma ga shari'ar tashi alƙiyama. Saboda haka yan uwa ku yi hatara fa. Aure abu ne wanda yake na shari'a wanda ya kamata a kiyaye shi. To mun kawo kan wata gaba wadda take mai abin nan. Idan ainihin abun ya gagara bayan wa'azi, bayan ƙauracewa, sai duka. Wadribuhunna darban ghayra mubarrihin, sai a doke su duka wanda ba ainihin mai cutarwa ba. Wa zahirun nazamil qur'ani, zahirin tsarin qur'ani, annahu yajuzu lizawji an yaf'ala jami'a hadhihi al-umuri inda mukhafatin nushuz. Al-imam Shaukani yake cewa zahirin tsarin qur'anin nan yana nuna ya halatta miji ya aikata duk wa'innan abubuwan guda uku a lokacin da ya ga alama cewa lallai matarsa tana neman ta hinjire mashi. Akwai wani bidiyo da ya ta yawo kwanakin can, wannan figaggen matan nan ne na BBC ne ko na America, masu ƙoƙarin dai sai sun sa mata sun rena maza. Mace ce mijin yana da laihi, ita ma ta zo ta kwafsa laifi. Ita ta ce yadda ta faɗa ba mu sani ba, tunda mun ji muryar mijinta ba, kuma Allah ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wai tana son ta yi hira da miji, amma mijin bai hira da ita. Tana son ta yi dariya, ta yi wasa, ta zauna irin zaman dai hira na soyayya tsakanin mata da miji, babu. Daga faɗa sai faɗa, daga faɗa sai faɗa. Ba ta san daɗin aure ba. Kuma da yawa gaskiya akwai mata da suke fama da wannan matsala, ba san daɗin aure ba. Ubangiji Allah ya ba da mafita. Shine ita ce sai tana da babbar waya, ta nemi yadda za ta yi ta samu wani namiji wanda za ta danga hira da shi, hira ta soyayya, tana jin daɗi. Mijinta ba zai iya zauna su yi hirar soyayya da shi ba. Ta hanyar Facebook, ta hanyar waye, ta samu wani ya zama friend ɗinta, har ta kai tana kiransa suna hira tana jin daɗi. To yanzu laihin waye? Kaga laihin mijin ne. Ta faɗa, in dai abin ta faɗa gaskiya ne. Shi ne mijin ya same ta ya ce wai da wa take? Ta ce wai da wani ne. Ya kama ta tana hira da wani miji. Kuma ta hito hili ita lalle so ta kai ta hira da namiji don ta ji daɗi. Shi ne ya same ta ya dinga rabka, ya dinga mari, ya yi kace-kace da fuskarta.
Kaga yanzu irin wannan duka ba irin shi ba ne shari'a ta ce ayi. Ba za a doki mace ba duka wanda zai fita da jini ba. Jama'a, ko kun fahimta? Amma dai ya halatta a doka, ya halatta. To wani irin duka ne ake yi? Wai malamai suka ce wai zai dan sami gefen rigarsa ya kai mata pup da gefen riga. Kai, an ta dai siffanta dai bugun, an ta siffanta duka, an ta siffanta duka dai. Gashi nan da yake abu ne wanda ko lokacin da kake faɗasa kai kanka mai karatu ba ka jin daɗi a zuciyarka. Idan mace bata zama ƙungulu ba, mace bata zama sakarya ba, ya za ta yi hatta kai ga duka? Ai bai kamata ba. Ai daga ainihin wa'azi ya kamata a wuce wurin. Daga wa'azi, idan har wa'azi bai yi ba, to daga ƙauracewa ya kamata a wuce wurin kafin a kawo ga maganar duka. To ala ayi halin dai ba mu ƙarfafa dukan nan kwata-kwata, amma dai Ƙur'ani ya zo da shi. Amma dai shi ina za a doka? Ina da ya dace a doke mace? Hannu za ta miƙa a sa bulala a dinga tsunka tana janyewa, ko ya za a yi? Ai ya kamata kahin a kai wani step na uku an warware wannan matsala. To Ubangiji Allah ya kiyaye. Alkalai kila su za su ba da shawara ga yadda za a yi dukan, amma dai mu ba ruwanmu. Malam yake cewa wakila innahu la yahjuruha illa ba'da adami ta'thir alwa'azi. Mutum ba zai kaurace mashi ba. Malam yana cewa wai duk gaba ɗaya na iya ayi su duk gaba ɗaya, aka ce a'a, sai dai ba zai kaurace masa ba sai dai idan wa'azi bai yi tasiri ba. Ba zai je ya doke ta ba sai idan kauracewa ba ta yi tasiri ba. To irin wannan shikenan sai a fara. Amma dai ina ganin sai dai idan ba ta da hankali, ko kafin dai a ce mace har ta kai an fara dukanta, ai sai ina ga sai dai idan babu hankali. To kuma gaskiyar lamari akwai lokacin da dole sai an doka din. Amma dai muna fatar Allah ya sa kada duka ya faru. Ina ganin anan ya kamata mu tsaya. Muna ƙara sanar da koyi Allah ya kai mu gobe za mu rufe wannan tafsiri insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.